Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ci gaba da karatun littafin Madarijus Salikin bayan manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jiya an yi karatu akan hukuncin tuban mutumin da yake da haƙƙin ɗan adam a kansa. Cewa malamai sun yi ittifaqi akan cewa sharuɗan tuba guda uku: nadama, ciruwa daga zunubi, da niyyar ba za a koma ba. To idan da akwai haƙƙin ɗan adam a kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisi yana cewa kullum muslim alal muslim haram maluhu wa damuhu wa irdu. Dukkanin musulmi haramun ne akan wani musulmin dukiyarsa da jininsa da mutuncinsa. Saboda haka duk mutumin da ya ɗauki kuɗin wani ba da izininsa ba, ko ya taɓa jikin wani ya masa rauni, ko ya ɗauki ransa, ko ya taɓa mutuncinsa, ya zalunce shi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake da mazlama, wanda ya zalunci wani ɗan uwansa, to ya tuba, ya nemi kuma ya halatta masa wannan abin tun kafin rana ta zo wacce babu dirhami babu dinari sai hasana da sayya. To malamai a wannan suka yi magana daban-daban. Wasu suka ce wajibi ne ka je wajen mutum ka nemi ya halatta maka wannan abin da ka ci ka taɓa nasa na haram. Idan dukiya ce, ka je ko dai ka mayar masa da ita ko ka gaya masa ya ce ya yafe. Idan ƙazafi kai masa ko giba kai ko wata magana kai a kansa marar daɗi wacce take ta taɓa mutuncinsa, ka je ka nemi ya maka afuwa. Sannan suka saba, waɗanda suka ce sai ka je suka saba akan lallai sai ka gaya masa, ka ayyana masa mai ka faɗa ko mai ka aikata, ko kuma a'a, idan ka nemi kawai ya yafe maka, ka ce ka masa laifi ko ka masa ɓatanci, ya isa. To sannan wasu kuma suka ce a'a, idan wannan abun zai kawo ɓacin rai ko tashin hankali ko wata mafsada, ba sai ka faɗa masa ba, ka nemi ka je ka gyara. Idan zuwa kai ka je kai masa shari'a wani waje, ka je inda kai shirin nan ka je ka warware. Idan ka ambace shi da mummunan abu, ka je wurin nan ka ambace shi da kyakkyawa, kuma kai ta istighfari, kuma shi ma ka ce nema masa gafara, dan saboda faɗa masa zai kawo tashin hankali. Wanda ce maganar zaɓin Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim akan wannan matsala. Amma kamar yadda suka faɗa yawancin malamai, kuma shi ne mazhabar Maliku da Abu Hanifa da Imam Shafi'i, akan cewa sai ka je wajen sa ka nemi ya barranta da kai daga wannan zunubi. Kuma mun ƙare da suru da ayoyi a cikin Suratul Hujurat wa'inda suke nuna illar abubuwan nan da ake yi. Mutum ya zo a kawo masa labari bai bincika ba ya hukunci a kai, da mutumin da yake wa ɗan uwansa musulmi izgili, ko mace ce wa ‘yar uwarta musulma izgili, izgilanci, su sa musu su dinga musu suna raina su, ba san cewa ko ma sun fi su alkhairi ba, da masu sa wa mutane sunaye marasa kyau, marasa daɗi, da masu tsegumi, mutum yana ɗagawa a tsaya a masa tsegumi ko a masa ko a nunnuna shi, da masu bincike irin masu yi wa mutum waya in yi magana su dinga ɗaukar maganarsa, har ma na hukuma. An ɗauki kuɗin jama'a an ba wa 'yan security don saboda su dinga sauraron wayoyi ko da za a samu 'yan ta'addanci. Maimakon su wannan aiki, sai su fara bin asirin mutane waɗanda ba ƙasa suka taɓa ba, ana jin maganarsu, ana bin maganarsu. Duk wannan haramun ne.
Kuma zalunci ne wanda Allah yana tambaya akai da waɗanda suka aikata. Da gulma, mutum ya maganar wani da abin da in an faɗa a gabansa ba zai ji daɗi ba, balle kuma ƙazafi wanda yake abu na ƙarya. To duk waɗannan mun yi magana a kansu, kuma musamman a waɗannan ranaku da ake social media, inda mutum muna cikin ƙasa wacce ba doka, duk abin da mutum ya ga dama ya faɗa akan wani zai faɗa. Duk abin da mutum ya ƙirƙira ya rubuta, sai rubuta ya yaɗa, ya ɓata sunan mutum, kuma shikenan idan an rubuta wani abin yana nan har abada, ko sunan mutum ka nema yana nan. To duk waɗannan abubuwa ne da shari'a musulunci ta hana su, kuma suke kawo al'umma ci baya, kuma su ne zalunci waɗanda Allah baya bari. Kuma idan ka yi wa mutum wannan baka nemi afuwarsa ba, bai yafe maka ba, ranar tashin alkiyama irin waɗannan masu aikin su ake cewa muflis, su ne bankrupt. Bankrupt mutum ne da yana da kuɗi, ya zo ga baki ɗaya dukiyarsa ta ƙare, ba shi da komai. To lahira mutum zai je a nuna masa ga cilin lada, ga shi nan ya aikata aiki na alkhairi, ya yi sadaka, ya yi kyauta, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zumunci, ga aiki nan ƙiru, a haka zai shigar da shi aljanna. To amma yau ya gulmar wannan, gobe yau wannan kasafi, jibi yau wannan izgili, wata rana ya leƙa asirin wani, ko ka buɗe diary ɗinsa ba da izininsa ba, ko ka buɗe wayarsa ba da izininsa ba, duk irin waɗannan a dinga ɗaukar ladan nan ana ba wa waɗanda kake da haƙƙinsu. Idan ladan naka ya ƙare, a fara ɗiban zunubansu ana ƙara maka. Ka zo da aikin da ya kamata ka shiga aljanna, amma ka ƙare a wutar jahannama saboda waɗannan abubuwan da ka ɗauke su kai ba manya-manyan abubuwa ba ne. Tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kuna ɗaukan waɗannan abubuwa, abubuwa ne marasa nauyi, amma abubuwa ne manya a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To jiya wannan hukuncin aka yi da muhimmancin neman kuɓuta daga haƙƙin ɗan adam. Idan neman kuɓutar mafsada cikinsa ba ta fi maslaha ciki ba, kamar yadda malaman suka ce, akwai abin da in ka je ka gaya mutum abin da zai iya biyowa baya ko gare shi, ko ya je zuciyarsa ta buga, ko ya je samu ciwo, babu wani alhairi ko amfani gare shi ka gaya masa, sai ka je sai a rufa, rufawar ya fi alkhairi da bayyanawa, sai dai a nemi gafara kuma a nemi a warware. To mun gama wannan fasalin, yanzu za a shiga karatun yau. Faslun, fasali. Wa min ahkamiha anna al-abda idha taba min adh-dhanbi fa hal yarji'u ila ma kana alayhi qabla adh-dhanbi min ad-darajati allati hattahu anha adh-dhanbu aw la yarji'u ilayha. Wannan ita ce sabuwar matsala. Shin bawa idan ya tuba daga zunubi yana komawa darajar da yake kai kafin ya zunubin nan, ko baya komawa kanta? Ka riga ka kai wani matsayi wajen Ubangiji na aiki da ibada da aikin lada, sai ka je ka aikata zunubi, ƙarami ko babba. Da ka aikata zunubin nan, zunubin nan ya faɗar da kai a daraja. Da ka faɗa daraja sai ka tuba. To da ka tuba ɗin nan, tuban nan ingantacce, darajar ka ta dawo yadda take da, ko kuwa ka riga ka faɗo, ba za ka iya komawa, baka koma inda kake ba a da? Wannan ita ce matsala. Ukhtulifa fi dhalika, malamai sun saba a cikin wannan. Faqalat ta'ifatun, wata ta'ifa ta ce, yarji'u ila darajatihi, zai koma darajarsa, li'anna taubata tajubbu dhanba bil kulliyya, saboda ita tuba tana rushe, tana soke zunubi gabaki ɗaya, tana rushe shi. Wa tusayyiruhu ka an lam yakun, sai ta sa zunubin nan kamar ba a yi ba. Dukkanin girman zunubi, idan ka tuba, ka cika sharuɗan tuba, Allah ya karɓi tubanka, to sai ya zama kamar baka aikata shi ba. Wal muqtadi li darajatihi ma ma'ahu min al imani wal amal salih. Abinda kuma yake tabbatar masa da darajarsa a wajen Allah shine abin da yake tare da shi na imani da aiki na gari. Fa'ada ilaiha bitauba, sai ya koma wannan darajar da tuba. Tunda an soke zunubin, sai zama kamar bai yi shi ba, sauran ayyukan nasa suna nan, sai ya koma wannan darajar. Qalu, suka ce, Wa li anna tawbata hasanatun azimatun wa amalun salih, saboda tuba hasana ce mai girma kuma aiki ne managarci. Fa in kana dhanbuhu qad hattahu an darajatihi fa hasanatuhu bit-tawbati raqqatu ilaiha. Saboda haka idan zunubinsa ya faɗar da shi daga darajarsa, shi kuma hasana tubar ita kuma ladan da zai samu tuba sai ya dawo da shi zuwa wannan daraja. Wa hadha kaman saqata fi bi'rin, wannan kamar mutum ne ya faɗa cikin rijiya. Walahu sahibun shafiq, sai kuma yana da aboki mai tausaya masa. Adla ilaihi hablan tamassaka bihi hatta raqa minhu ila mawdi'ihi, sai ya tura masa igiya ya kama, ya ɗago shi da wannan igiyar har ya dawo da shi inda yake da. Fa haka dha tawbatu wal amalu salihu mithla hadha al qarin salih wal akhi shafiq. Haka to ashe haka tuba da aiki nagari suke kamar wannan aboki managarci da ɗan uwa mai tausayi. Wato tubanka shine zai ɗago kai dawo da kai inda kake, yadda aboki zai baka igiya ya fito da kai daga cikin rijiya. Wa qalat ta'ifa, wacce kuma wani ɓangare na malamai su kuma suka ce la ya'udu ila darajatihi wa halihi, ba zai koma darajarsa da halin da yake ciki ba. Li'annahu lam yakun fi wuquf, saboda ai bai kasance da a tsaye yake ba. Bal kana fi taraqqin wa su'ud, ai yana cikin ɗaukaka ne da yin sama, saboda kullum yana sallah, yana azumi, yana in zakata lokacin zakka ne yana yin zakka, yana yin sadaka, yana ayyuka na alkhairi. Saboda kullum darajarsa sama take, tana sama, tana sama, tana sama wajen Ubangiji, sai ya zo ya faɗi. To fa bi dhanbi sara fi nuzulin wa hubut, da yayi zunubin nan sai ya kasance kuma yana sauka ne, yana faɗuwa. Fa idza taba naqasa alaihi dhalika alqadru alladhi kana musta'iddan fihi litaraqi. Saboda haka idan ya tuba za a rage masa wannan kadarin da da yake ɗaukaka da shi, yake sama da shi. Wato ba a tsaye yake a waje ɗaya ba. Saboda haka idan ma ya tuba aka kankare, to kwanakin fa wannan tafiyar da ya sama fa wacce ya rasa ta. Ya ce suka ce ƙalu, suka ce wa mathalu hadha, misalin wannan, mathalu rajulaini sa'iraini ala tariqin sairan wahida, kamar mutane ne guda biyu, mazaje guda biyu suna tafiya akan hanya tafiya ɗaya, kafaɗa da kafaɗa suna tafiya. Thumma arada li ahadihima ma raddahu ala aqibihi aw awqafahu, sai aka nuna wa wani, aka bujiro da wani wani abin da zai mai da shi baya ko ya tsaye da shi. Ya ga wani abu ya bashi sha'awa, ana tafiya sai ya tsaya kallo, ko kuma bayan an wuce sai ce kai ni ko na ga wani abu, sai ya koma baya. Wasahibu sa'iran, shi ko abokin tafiyarsa yana nan ya ci gaba da tafiya. Fa idza istaqala hadha ruju'ahu wa waqfatahu wa sara bi ithri sahibihi lam yalhaqu abada. To kafin idan wannan ya juyo bayan ya gama kalle kallensa ya zo ya bi shi, ba zai kama shi ba, saboda shi yana ya tafi, kai kuma ka riga ka tsaya. Li'annahu kullama sara marhalatan taqaddama dhalika ukhra, saboda duk sanda kai tafiya kana ganin ka shi ma ya ƙara tafiya, ba a tsaye yake ba, ba tsayawa balle ka tare da shi. Qalu, suka ce wal awwalu sayruhu bi quwwati amalihi, shi ko na farkon wanda bai tsaya ba, tafiyarsa tana tafiya da ƙarfin aikinsa, wato yana ƙara aiki, tafiya tana ƙara ƙarfafa. Kana ƙara aikin alkhairi, kana ƙara ɗaukaka, tunda in an tuna ita hasana bil asharati amsalha, kuma har jaza'u ihsan illa ihsan wa jaza'u hasanatin hasanatan mithla. Saboda mutum yana nan yana aiki kuma yana ƙarawa, kana ta ƙarawa. Ita ake shi aikin alkhairi haka yake, in ka yi shi to gobe aikin da za ka yi na alkhairi ya fi wanda kai na jiya. Haka haka yake. Saboda haka yana ƙara aikin nan, yana ƙara ma ƙarfin tafiya, kuma yana ƙara sauri. Shi kuwa kullama zada sairan izdadat quwwatuhu, duk sanda ya ƙara tafiya ƙarfinsa yana ƙaruwa. Wa dhalika alwaqif alladhi raja'a qad da'ufat quwwatu sayrihi bil wuqufi war ruju'i. Shi kuwa wancan wanda ya Ya tsaya, to ƙarfin tafiyarsa ta ya raunana da tsayawa da koma baya. Yanzu misali, idan ana tsere, ana race, aka buga bindiga, ai in an tashi sai kamar ko mota ce, in ka fara daga zero, ai kana ƙara tafiya tana ƙara gudu, ko? Kana tafiya tun kana 10 kilometers per hour, ka kai 20, ka kai 30, ka kai 40, ka kai 50, kana ƙara tafiya tana ƙara gudu. Idan kuwa ka tsaya, ka zo ka tsaya, ka yi burki, shi kuma ai slowing down kake kafin ka tsaya. Saka shi wannan wanda ya tsaya, tafiyarsa ta raunana, shi ko wancan wanda yake tafiya, tafiyarsa ta ƙarfafa. Saboda suka ce ba zai kama shi ba. To sai ya ce, wa sami'tu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu, ni na ji Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu yahki hadha al-khilaf, yana hikaya da wannan sabanin. Thumma qala, sannan sai ya ce, was sahihu, abin da yake sahihi, abin da yake magana ta gaskiya a cikin wannan, wacce ke ta daidai a cikin wannan, anna min at-ta'ibina man la ya'udu ila darajati, cewa a cikin waɗanda suke tuba akwai wanda baya komawa zuwa darajarsa. Wa minhum man ya'udu ilaiha, a cikin su akwai wanda yake komawa. Wa minhum man ya'udu ila a'la minha, a cikin su akwai wanda yake komawa ma darajar da ta wuce darajarsa kafin ya tuba. Fa yasiru khairan mimma kana qabla dhanbi, sai ya zama ya mafi alkhairi bayan zunubin akan yadda yake kafin zunubi. In kun tuna karatun da aka yi na kwanaki, duk an yi wa'annan maganganu, mutumin da zai saba wa Allah, ya zo wannan abin ya haifa masa wani abu na tsoro, ya cire masa wani abu wataƙila na girman kai da kibru da ujubu daga cikin zuciyarsa, ya mushahadar sunayen Allah da siffofinsa da izzar Allah da karamcinsa da gafararsa da afuwarsa da ya karɓi uzurinsa, wato ya zama cewa shi kuma ya duba raunin kansa da illar zuciyarsa da illar shi, wato ya zama wannan laifin da ya da abin da ya fa masa na tsoro da kuma gode wa Allah da karɓi tubansa ya kai shi wani manzali na ibada da tsarkake kansa da aiki na alkhairi wanda da baya yi, sai ya zama ya mafi kusa da Allah bayan zunubin in aka dangana da yake kafin yi. Waɗansu suna kaiwa wannan, waɗansu ba sa kaiwa wannan. Ya danganta akan halin da ka samu kanka da yadda ka fuskanci tuban nan da yadda ka gyara tsakaninka da Ubangijinka bayan ka tuba. Ya ce wa kana Dawudu ba'da tawbati khairan minhu qabla al-khati'a. Annabi Dawud alaihi salam ya kasance bayan tubansa ya fi alkhairi, ya fi daraja a wajen Allah akan yadda yake kafin ya kuskuren da ya ja masa wannan tuba. Qala, ya ce wa hadha bi hasabi hal ta'ib ba'da tawbatihi wa azmihi wa hadrihi wa jiddihi wa tashmirihi. Ce wannan duk ya dogara akan halin wanda ya tuba bayan tubarsa, da kudurta niyyarsa, da kiyayewarsa, da dagewarsa, da zage danƙensa kan ibada da aikin kusanci da Ubangiji subhanahu wataala. Fa in kana dhalika a'zama mimma kana lahu qabla dhanbi, ada khairan mimma kana wa a'la daraja. Idan wa'annan ayyukan da niyyar da dagewar da tsarkake zuciya, aiki na zuciya da aiki na jiki, idan ya zama sun fi yawa akan yadda suke kafin ya yi zunubi, to sai ya zama ya koma yadda yake, ya wuce wannan darajar. Darajar sai yanzu ta fi yadda take kafin ya zunubi. Wa in kana mithlahu ada ila mithli hali. Idan kuma da waye da abubuwan da yake yi da, ya tsaya akan abin da yake yi da, to sai ya koma yadda yake da. Wa in kana dunahu lam ya'ud ila darajatihi wa kana munhattan anha. Idan kuma ya zama aikinsa ya bai kai yadda yake kafin ya zunubin nan ba, ya tuba, to shikenan sai ya zama ya faɗo daga darajarsa wacce Allah ya bashi da kafin ya wannan zunubi. Wa hadha alladhi dhakarahu huwa faslu niza'i fi hadhihi al-mas'ala. Wannan abin da ya ambata shine rarrabe saɓani a cikin wannan matsala. To ya kawo waɗansu misalai guda biyu uku waɗanda abin da suka yi dai shine suka nuna dai wannan abin da yake faɗa, cewa bawa idan ya yi zunubi ya tuba, to zai iya komawa darajarsa da yake da kafin zunubin, zai iya komawa darajar da tafi darajarsa, kuma zai iya komawa darajar da bata kai darajarsa ba. Abin da ake dubawa, da bawan nan ya tuba, yaya halinsa yake bayan tuba, yaya tsakaninsa da Ubangiji yake bayan tuba, ya wajen tunawa da Allah da jin tsoron Allah da ƙaunar Allah da tsayawa a yi ta aikin da da ba a yin sama na alkhairi. Saboda sakamakon wannan tuba, sai mutum ya zama ya dage ya yi aikin da zai kai darajar da da bai kai ta ba, ba don ya aikata wannan zunubin ba. To faslun ya ce wata bayyana ya tabayyanu hada bi mas'alatin sharifa. Wannan magana da muke yi tana bayyana da mas'ala sharifiya, wato mai girma. وهي أنه هل المطيع الذي لم يعص خير من العاصي الذي تاب إلى الله توبة نصوحا أو هذا التائب أفضل منه؟ Shine shin mutumin da yake bin Allah subhanahu wata'ala bai saba masa ba, bai yi sabo ba, shin ya fi wanda ya saba sannan ya tuba wajen Allah tuba taubatan nasuha, ko kuwa wanda ya tuban nan ya fi wanda bai zunubi ba? Wannan a nan mas'ala take. Shine karatunmu na yau da wata gobe, wata dan karatu na da tsawo insha Allah subhanahu wataala. Yace ikhtulifa fi dhalik, malamai sun saba a cikin wannan. Fa ta'ifatun rajjahat man lam ya'si ala man asa wa taba. Wata da'ifa ta malamai suna rinjayar da wanda bai yi zunubi ba akan wanda ya yi zunubi ya tuba. Suna cewa wanda bai saba wa Allah ba ya fi wanda ya saba masa sannan ya tuba. Wahtajju bi wujuh, suna kafa hujja da fuskoki daban-daban. Ahaduha, na farko, anna akmalal khalqi wa afdalahum atwa'uhum lillahi ta'ala, cewa mafi kammalar halitta da mafi falalarsu shine wanda ya fi da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha alladhi lam ya'si atwa'u fa yakunu afdal. Shi ko wannan wanda bai yi saban nan ba ya fi wanda ya saban biyayya, ya fi shi da'a, saboda haka ya fi shi falala. Athani, na biyu, anna fi zaman ishtigal al-asi bi ma'siyatihi yasbiqu mudi'u iddata marahil ila fawq. Lokacin da shi wanda yake sabo ya shagalta da sabansa, yana sabawa Allah, shi wancan wanda yake da'a ya tsallake shi wato marhaloli da yawa sama, saboda shi wannan yana can yana aikata zunubi yana ƙasa, shi kuma wancan yana can yana sallah, yana sadaka, yana zumunci, yana aikin alkhairi, yana ta samun lada. An gane? Ya wato shi wannan yana ƙasa, wannan kuwa sama yake. Ya za a ce wannan ya zo ya fi shi? Fata kun darajatuhu a'la min darajatihi, sai ka zama darajarsa tana sama da darajar wancan. Wa gayatuhu annahu idza taba istaqbala sayrahu liyalhiqahu. Gayar wancan shine idan ya tuba sai ya juyo ya fuskanci tafiyarsa, ya ga in zai iya zuwa ya kamo shi, amma ya riga ya tsere masa. Wa dhalika fi sayrin akhar, wannan kuma cikin wani tafiya ne daban. Fa anna lahu bil haqi, ya za a yi ya kama shi? Fa huma bi manzalati rajulaini mushtarikaini fil kasab. Wa'annan wato sun zama kamar mazaje ne guda biyu da suka haɗa kai suna misali suna saran itace misali. Kullama kasaba ahaduhuma shay'an kasaba al-akhar mithluhu. Duk sanda wannan ya saro, sai wannan ya saro kamar sa, suna tafiya daidai da daidai. Fa amada ahaduhuma ila kasabihi fa adaahu, sai kawai shi ɗaya daga cikinsu sai ya ɗauki abin da ya girbe, sai ya kama sai ya ƙona shi. Misali, kun tare a ce itace ku tara, kuna ta sarin ice kullum, wannan ya sari reshe, ka sari reshe, har ya zo an sari reshe 20, shi ya 20, kai ka sari reshe 20, Sai ka ɗauki reshen nan naka, sai ka ɗauka, sai ka ƙona su. To da ko ka ɓatar da shi. Wa amsaka anil kasbi musta'naf wal akhar yajiddu fi kasab. Shikenan, sai kuma sai ya kame daga ci gaba da saran, yana can yana ƙona wannan, shi ko wancan ya ci gaba da sara. Wataƙila kafin ma ya dawo ya kai wajen ice 30. Fa idza adrakathu hamiyatul munafasa wa ada ila kasab, shikenan daga baya sai ji kai bari dai ya koma competition ɗin nan, sai ya dawo. Wajada sahibahu qad kasaba fi tilkal mudda shay'an kathira, sai ya ga abokin tafiyarsa ya tara abu da yawa a wannan lokacin da ya juya baya, shi ya ci gaba da aiki. Fala yaksibu shay'an illa kasaba sahibahu nadirahu, kuma duk abin da ya sara abokin tafiyarsa sara kamar sa. Shikenan, ka zo ka tarar ya tara baka nan, sannan in ka sari reshe, shi ma ya sari reshe, in ka sari reshe biyu, ya sari reshe biyu. Fa anna lahu bi musawati, ta ina za ka kama shi? Ba za a kama shi ba. Al-thalithu, suka ce fuska ta uku, anna gayata tawbati an tamhu an hadha sayyi'ati, cewa gayar tuba shine ta soke wa wannan wanda ya zunubi laifinsa, ta soke, a rubuta maka zunubi, a soke zunubin. Wa yasiru bi manzalati man lam ya'malha, sai ya zama ya dawo manzilar wanda kamar wanda bai aikata ta ba. Fa yakunu sa'yuhu fi muddatil ma'siyati la lahu wala alayhi, sai zama shi kenan tafiyar nan da yayi lokacin zunubi ya zama ita ba lada bace, ita ba zunubi bace, saboda da zunubi aka rubuta, sai kuma aka soke zunubi, amma ba wai lada aka ƙara maka ba akan laifin da kai. Fa aina hadha sa'yu min sa'yi man huwa kasibun rabih, ina wannan tafiyar take in aka haɗa ta da tafiyar wanda yake yana ta girba, yana riba, yana ta aiki yana riba. Arrabi, fuska ta huɗu, anna Allah yamqutu ala ma'asihi wa mukhalafati awamirihi. Ubangiji subhanahu wata'ala yana ƙi, yana ƙiyayya idan aka yi masa, aka saba masa kuma aka saba al'amarinsa. Allah baya son ai sabo. Wannan Allah yana fushi da sabo, yana fushi da kafirci, fushi sosai, kiyayya da shi. Kamar yadda ake cewa maktu, kuma yake cewa innal ladina kafaru yunadawna la maqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum idh tud'auna ila al-imani fatakfurun. A ranar lahira kenan, kafirai ne za su shiga wutar jahannama, sai su tsani kansu. An gane? Sai su tsani kansu, saboda za su tsani kansu sun tuno abubuwan da suka yi, su tsani kansu da abin da suka aikata kai su wuta. Sai a kirawo su a ce da su, to yadda kuke tsanan kan nan naku, Allah ya fi tsanan ku lokacin da aka kira ku zuwa imani ku kafirci. Yadda kuke jin haushin kan naku, haka Allah ya dinga jin haushi. La maqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum idh tud'auna ila al-imani fatakfurun. Sai da su wannan qalu rabbana amatna ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn fa'tarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil dhalikum bi annahu idha du'iya Allahu wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu wal fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. To waɗannan Ubangiji baya so in aka saba masa, Ubangiji baya so, ya yaki, yana ƙiyayya da sabo. Fa fi muddati ishtigali hadha bidhunubi kana hadduhu al-maqt. Saboda haka lokacin da wannan yake saba wa Allah, rabansa fushin Allah ne da kiyayyar Allah a lokacin da yake aikata. Wa hadhul muti ar-rida, shi kuwa wanda yake bin Allah yake da'a a lokacin shi kuma yadda ce. Wannan yana yin abin da Allah ya ce, yana cikin yardar Allah da soyayyar Allah. Wancan yana saba wa Allah, yana a lokacin da yake sabawa yana cikin fushin Allah da kiyayyar Allah. Ana zancen lokacin da yake zunubi, ba lokacin da ya tuba ba. Lokacin da yake aikata zunubi, ba lokacin da ya tuba ba. An gane ko? Sanda ya tuba yana cikin soyayyar Allah, Allah na son tuba. Amma sanda yake aikata zunubi yana cikin kiyayyar Allah. Ya ce Fallahu lam yazal anhu radiyan, shi wancan wanda yake biyayya, Allah yana nan yana yadda da shi. Wala raiba anna hadha khairun mimman kana Allahu radiyan anhu famaqatahu thumma radiya anhu. Saboda haka suka ce babu shakka shi wancan wanda yake cikin yardar Allah ya fi akan wanda yake cikin yardar Allah, Allah ya da shi, sannan Allah ya ƙi shi, sannan kuma Allah ya zo ya sake yarda da shi saboda zunubinsa da ya shiga ciki. Fa inna ridal mustamirra khairun min alladhi takhallalahu al-maqtu. Ai yadda wacce take dorarriya ta zarce ta fi alkhairi akan yadda wacce fushi ya shiga cikin ta. Wal khamis, fuska ta biyar, anna dhanba bi manzalati shurbi sammi wat tawbatu hiya tiryaqihi wa dawa hiya tiryaquhu wa dawa'uhu wat ta'atu hiya as-sihhatu wal afiya. Wato zunubi yana manzilar shan some poison. Mutum ne ya sha poison. Tuba ita ce wato maganin da take flushing poison daga jikin mutum. Ita kuma da'a ita ce lafiya. An gane? Idan sako kamar mutum sha poison ne, in ya tuba to ya sha maganin da zai warkar da shi daga poison. In ya dawo bin Allah to shine ya warke, ko ya bar zunubi ya dawo kan da'ar Allah, to shine warkewa, ya san waraka. Wasihatin wa afiyatun mustamirratun khairun min sihhatin takhallaluha maradun wa sharbu sammin afaqa minhu. Wato ya ce lafiya wacce take dawwamammiya a miƙe ta fi kyau akan lafiyar da aka samu wannan ciwo da shan poison a ciki wanda aka farfado daga ciki. Wato wanda bai samu wannan ba ya fi wannan lafiya a jikinsa ba. As-sadisu, fuska ta shida, annal asi ala khatarin shadidin fa innahu da'irun bayna thalathati ashiya. Shi fa mai saban Allah yana cikin hadari babba, saboda yana jujjuyawa ne tsakanin abubuwa guda uku. Ahaduha, na farko, al-atb wal halak bi sharb sami, wato halaka da shan poison. Ya sha poison, guba ke, ya sha guba, ya sha guba, to ko ya halaka shi. الثاني na biyu, النقصان من القوة وضعفها إن سلم من الهلاك. Wato ya zama ya samu wani rauni a cikin ƙarfinsa, ya raunana, an rage masa ƙarfinsa, ya raunana ko da ya kuɓuta daga halaka. Ya sha poison bai mutu ba, amma da ya warke poison nan ya masa illa, ya zama ba zai dawo ba yadda yake. Wannan kuma na san abu ne wanda an fahimta, yana halin yawancin abubuwa. Mutum akwai ciwon da mutum zai yi, ko da ya warke shikenan, tun daga wannan ciwon ba zai iya dawo ba. Yanzu mutane da suke stroke sau da yawa za su zo su miƙe, amma ba yadda za su dawo yadda suke. Sun riga sun samu wannan ciwon wanda ba za su dawo yadda suke ba kafin su samu irin wannan stroke. Ana samu a dawo, amma nadira da yawa sai an ga alamar. Wa thalith, na uku, audu quwwatihi ilayhi kama kanat aw khairan minha, shine ya samu karfinsa ya dawo gare shi kamar yadda yake, ko abin da ya koma ya faka. Mutum zai iya warkewa ya dawo kan karfinsa, ya zama ƙarfin ma ya fi yadda yake a da. Ya ce wal aktharu inna ma huwa al-qisman al-awwalani, amma mafi yawa su ne wa'annan guda biyu. Sai mutum ya sha poison, ko dai ya mutu, ko kuma idan ya warke ma ya zama ƙarfinsa ya ragu, ya riga ya samu wannan illar. Ana samun waɗanda suke dawo su warke gaba ɗaya kamar ba su yi ba, ko ma su fi da, amma Wa'annan kaɗan ne, nadiran. Wala alla thalitha nadirun jiddan, ya ce wannan ukun nadiri ne da kaɗan ake samu. Fa huwa ala yaqinin min darar sammi wa ala raja'i min husul afiya. So da haka yana kan yaqini cewa guba za ta cutar da shi, amma yana raja'in cewa zai samu lafiya. Duk sanda mutum ya sha guba, baya shakka cewa in ya sha guban nan za ta ja masa ciwo ko za ta halaka shi. Wannan yaƙini ne. Amma in ya sha magani, yana tabbas zai warke? Yana dai fata ne. An gane bambancin yaƙini da raja'i? Wannan ya tabbatar inda ya sha guban nan, to za ta cutar da shi, ko ta cutar da shi, ko ta kashe shi. Bayan ya sha, saka ce ga magani. To in ya sha maganin nan, fata yake yi Allah ya sa in ya sha maganin nan ya warke. Sai iya sha, bai yi ba, kuma shi ma ya sani cewa babu tabbas cewa zai yi. To saboda haka ya ce bi khilafi man lam yatanawal zalika, sabanin wanda shi bai sha sammu ba, bai sha wannan gubar ba. As-sabi'u, na bakwai, an muti'a qad ahata ala bustani ta'atihi ha'itan hasina. Shi wanda yake bin Allah ya kewaye gadin ɗinsa, ya kewaye lambunsa da wato katanga wacce ta kare shi. La yajidu al-aduwwu ilayhi sabila, maki bai samu hanya zuwa gare shi ba. Waye makiyin nan? Shaidan, Iblis ne yake shigowa, ya shigo ya lalata maka aikinka. To shi kuwa wanda yake bin Allah ya kewaye wannan lambun nasa, wannan gadin nasa da wannan garin yadda baki ba zai shiga ba. Fa thamratuhu wa zahratuhu wa nadratuhu wa bahjatuhu fi ziyadatin wa numuwin abada. Saboda haka shukarsa da furansa da abubuwan da ya shuka, flowers ɗinsa da seeds ɗinsa da beauty na garden ɗinsa da kyan garden ɗinsa, suna nan sai ƙaruwa suke yi har abada. Wal asi qad fataha fihi thagratan, shi kuwa wanda yake mai sabo ya buɗe ƙofa ko wani rami a cikin garin. An fasa garin, an samu hanya inda za a shiga, garin ya tsage, ko kawai yake cewa bango ya tsage, ga dangare ya shiga ciki. To ya tsage. Saboda haka wa makana minhu surraqa wal a'da, da barayi da makiya sun samu sun shiga. Fa dakhalu fa athu fihi, sun shiga sun yi barna a ciki, wa afsadu, sun lalata shi, wa qatta'u thamratahu, sun je sun yanyanke abin da ya shuka, wa ahraqu fi nawahi, sun mai ƙone ƙone a cikin nahiya daban-daban, wa qata'u ma'ahu, sun yanke ruwansa, aw naqasu saqahu, ko sun rage shayarwar da yake. Wai za ta darakahu qayyimuhu walamma sha'thahu, idan wa aslaha ma fasada minhu, idan ya zo ya fara mimmiƙar da shi, yana gyarawa, yana gyara abin da aka bata, wa fataha turuqa ma'ihi, ya bubbuɗe hanyoyin ruwan, wa ammara ma khariba minhu, ya raya abin da suka rusa a ciki, fa innahu imma an ya'uda kama kana, to wannan zai kasance ko dai koma kamar yadda yake, aw an ƙasa ko kuma ƙasa da haka, aw khairan ko fin haka. Walakin la yalhaqu bustana sahibihi alladhi lam yazal ala nadaratihi wa husnihi, amma ba zai kai gadin ɗin abokinsa ba wanda ya dawwama yake zaune akan haskensa da kyansa, bal fi ziyadatin wani muwin, bal yana ma cikin karuwa da bunƙasa, ba zai kai ba. Duk wannan hujjoji ne fa na malaman da suke cewa wanda bai yi zunubi ba ya fi wanda ya yi zunubi ya tuba. An gane? Za a kawo maganar su ma wa'ancan wa'anda suke kawo hujja cewa wanda ya zunubi ya tuba ya fi wanda, ko zai iya fin wanda bai zunubi ba. Athaminu, Kuma amma muna maimaitawa, ko an kawo hujjar wa'ancan, ba cewa aka yi mutum ya je ya aikata zunubi ba. Athaminu, na takwas, anna tam al'aduwi fi hadha al'asi innama kana li da'fi ilmihi wa da'fi azimatihi. Cewa ai kwaɗayin da maki, wato shaiɗan, ya wannan wanda ya saba, ya kwaɗaita ne, ya ga cewa zai ci riba a kansa saboda raunin iliminsa ko raunin niyyarsa, azima. Wato wataƙila mutumin nan bai san abin da Allah ma ya hana ba, ko kuma bai san Allah ba, ko kuma ya sani amma zuciyarsa wato tana da rauni, ba zai iya resisting temptation ba. An gane? Saka ta nan shaiɗan yake zuwa ya same shi. Walidhalika yusamma jahilan, shi yasa ake ce masa jahili. Qala Qatada, Qatada ya ce radiyallahu anhu, ajma'a ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya sun taru akan cewa anna kullama usiya Allahu bihi fa huwa jahala, dukkanin abin da ake saban Allah da shi to jahilci ne. Wa kadhalika qala Allah ta'ala fi haqqi Adam alaihi salam, kuma haka Allah ya faɗa a cikin haƙƙin Annabi Adam alaihi salam, wa lam najid lahu azma. Ko? Wa lam najid lahu, wa laqad ahidna ila Adam min qablu wa lam najid lahu azma. Ba mu samu wato dagewa a wajensa ba. Shine abin da caccanin shaidan ya samu hanya ya shigar da su, ya fitar da su cikin aljanna. An gane ko? A cikin Taha. Wa qala fi haqqi ghairihi, amma cikin haƙƙin wannan sa cikin ulul azmi na rusul ya ce fasbir kama sabara ulul azmi min rusul. Kai haƙuri kamar yadda ulul azmi na annabawa suka yi, su ne Nuhin ko da Ibrahim da Musa da Isa da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda su ne ulul azmi. To, wanda wato azama su ta fita sayyidina Adam alaihi salam. Wa amma man qawiyat azimatuhu, wanda azimarsa ce ƙarfi, wa kamula ilmuhu, ilminsa ya kammala, wa qawwa imanuhu, wa qawwa imanuhu, imaninsa ya ƙarfafa, lam yatma fihi aduwwuhu, to shi kam aduwwunsa baya kwaɗayi a cikinsa na jefa masa, ya jefa cikin zunubi, fa kana afdal, sai ya zama yafi wancan. Saka wannan shi kansa cewar ma shaidan ya biyo maka ya nuna cewa wancan ya fi maka. Ko da yake ba sai koya magana a gaba, akwai a cikin littafin nan inda yake maganar yadda shaidan yake zuwa wa bayin Allah wani ta hanyar da'a, ba ta hanyar jefa su. Ya fitar da rai, akwai waliyan Allah shaidan ya fitar da rai akan wai zai sa su sha giya ko su shirka ko su zina ko su ƙarya, ya san sun wuce nan. Amma a wannan abin na kusanci da Allah ta nan yake biyo musu. Kamar yadda nake jin wani karatu kwanan nan, na sani Imam Makari ne ko cikin karatu da nake ji, inda yake kawo kissar Sayyidina Abdulkadir Jilani, wanda shi yana ya kai wannan manzalin na wilaya, yana abin nan sai shaidan sai ya bullo sai fara ce masa ai shi daga wajen Allah yake, ya sanar shi cewa yanzu ya kai wani matsayin da ba sai ya yi sallah ba, ba sai ya ibada ba. Wai ya ce ai matsayinka wajen Ubangiji ya kai ba sai ka yi sallah ba. Yana fara magana da yake shi Abdulkadir Jilani malami ne mai ilimi, mai ma'arifa, ya san Allah. Shaidan na farawa ya gane shaidan ne, ya kore shi. To amma wanda bai kai shi matsayin ba, sai ya je sai shaidan ya gaya masa, sai ka ji ya dawo yana cewa ai shi ya kai matsayin da ba sai ya yi sallah ba, shari'a ta sauka daga kansa. To kaga wannan shaidan ya yi galaba a kansa. To daga a kan abin da kake gani ibada ko san Allah, wani sa'in can nan shaidan yake zuwa ya shigar da kai cikin sabon Allah. Ga baki ɗaya batan nasara akan me suka bata? A kan san Annabi Isa.
Sun so shi, sun ga girmansa, suna ƙaunarsa, sai shaidan ya biyo, sai aka ce ai ɗan Allah ne, kuma a ce musu ai Allah ne. Su har ga Allah suna son Allah, suna son Annabi Isa, ba kiyayya ba ce. Amma wannan kuma neman kusanci da Allah suke yi. Haka mutane da yawa, kamar da Allah ya ba mu labari da suke bauta wa gumaka, suna bauta musu su ce menene? Ma na abudum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Ba ma bauta musu sai dan su kusantar da mu daga ga Ubangiji. Ai Ubangiji yayi nisa. Yanzu dukkanin yanzu irin al'adunan masu bauta gumaka nan na Afirka, in ka je masu bauta Ogun da Oshun da Shango, za su ce maka akwai Olodumare, akwai Allah. Akwai Allah, ba wai ba sai da Allah ba, amma gani suka yi Allah ya yi nisa, sai ta kan waɗannan ake bauta musu, ake bauta musu. Saka shedan zai iya bi maka ta kan abin da kake so, Allahn da kake nema, ta kansa zai zo ya shirya maka wata hanya wacce ta saba wa umarnin manzanni, ya ce ta haka zaka kusance shi. Bayan shi Allah ya ce wa ma yataqarrabu ilayya abdi illa bimithli maftaratuhu alayhi. Makon ka duba ka ga to a ina Allah ya umarce ni da ne wannan abin da ya kamata. Duk wanda ya ce maka ga wani wuridi, ga wani, ka je ka duba. In salatin annabi ne, zaka ga wani an ce kai. In istighfari ne, zaka ga inda aka ce kai. In la ilaha illallah, zaka ga inda aka ce ai. Zaka gani a cikin Alqur'ani, zaka gani a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka maka wata ibada, baka ga inda aka umarce ka ka yi ta ba. Saboda in dai Allah yana so, to zai faɗa. In sallah ce, in azumi ne, in zikiri ne, in salati ne, in istighfari ne, in tasbihi ne, in takbiri ne, hailala ne, dukkaninsu za ka same su a Qur'ani, za ka same su a hadisi. Lokutan ma da za a yi, sanda ake so a yi bil ashi wal ibkar, ko ya ce fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir li dhanbika, fasbir, na'am, fasbir inna wa'dallahi haqq, wastaghfir li dhanbika wasabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar. Ka gani, lokacin har lokutan ma za ka same su da ake son a yi zikirin. To in ka samu wannan sai ka yi, amma aka zo aka dinga ɗauko, shaidan sai ɗauko maka wani abin da san ba shi da wani asali, ba zai shiga ƙarƙashin wani asali umumi na Ƙur'ani ko sunna ba, ya ce maka ka je ka yi, kai kuma ka je ka yi kana ganin kusanci da Ubangiji. To saboda haka wanda shaidan bai samu hanya a kansa ba, ya zama ya fi falla akan wanda shaidan ya samu hanya a kansa. At-tasi'u, na tara, annal ma'asiyata la budda an tu'athira atharan sayyi'a, cewa ita fa zunubi lallai dole tana da tasiri, mummunan tasiri. Wala budda, wannan ba mafita, sai dai a ɗauke tasirin, amma akwai tasiri. Imma halakan kulliya, ko dai halaka gaba ɗaya, ta halaka mutum gaba ɗaya ma, ya zama zunubi ne wanda ya fitar da mutum ma daga addinin musulunci gaba ɗaya. Wa imma khusran, ko kuma hasara, wa iqaban yaqibuhu imma afwan wa dukhul janna. Yawa, wa ma khusran ko hasara, wa iqaban yaqibuhu imma afwan wa dukhul jannati wa imma naqsu darajatin. Shi kuwa hukuba da yake biyowa bayansa, ko dai afwa, Allah ya maka afwa ka shiga aljanna, wa imma naqsu darajatin, ko kuma a rage maka daraja da wannan zunubin, wa imma khumuju misbahil imani, ko hasken imani ma ya dishi. Wa amalu tawbati fi raf'i hadhihi al-athari wat takfiri, aikin tuba ɗauke waɗannan tasirorin abubuwan yake yi, tasirin uƙubar da sai da afuwa ake ɗauke ta, ko wannan hasarar ko wannan halakar. Wa amalul muti'i fi ziyadati wa raf'ati darajati, shi ko aikin wanda ya bi ƙari ne da ɗaukaka daraja. Zaka kai wanda ka tuba, aikinka so kake ka yaye wa kanka Wani tasiri mummuna da zunubinka ya zo maka ya kawo maka. Wato kamar mutum ne, ai mutumin da yake gini a saman ƙasa da mutumin da ya haƙa. Ko kuna tara ƙasa, wani ya zo ƙasarsa level yana ta tarawa, kai kuma ka zo sai ka samu rami kana cikewa. To ai shi wanda yake tarawa, shi abin da yake tarawa daminsa zai fi naka tudu a ƙasa, tunda kai sai ka fara cike rami tukuna sannan ka haura. Zaka shi wanda yake neman gafara ya riga ya yi ƙasa, nema yake yi ya dawo. Kai kuwa wannan da kake aiki tafiya kake yi sama. Al'ashir, na 10, annal muqbil ala Allah lahu sayrun bi jumlati a'malihi. Shi wanda yake fuskantar Allah subhanahu wata'ala yana tafiya da dukkanin ayyukansa. Wa kullama izdadat da'atuhu wa a'maluhu izdada kasabuhu biha wa azuma. Duk sanda ayyukansa suka karu, wato sai abin da yake girba na lada sai ya karu ya girmama. Wa huwa bi manzilati man safara, yana wato yana manzala kamar wanda ya tafiya ne, fa kasaba ashrata adhafi ra's malihi. Shikenan sai ka je kana da ɗan jarinka, sai ka je ka samo ka ninka shi sau 10 profit. Ko a dama an ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha. Wanda ya zo da aikin hasana yana da gomanta, za a bashi ladan ka aikin lada, za a baka lada ɗaya, za a baka lada 10. Wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha. Wanda ko ya zo da aikin zunubi, zunubinsa guda ɗaya za a bashi. To sai mutum ya zo da ɗan jarinsa da ya fita sai je ya yi kasuwanci sai ya ninka sau 10. Fasafara thaniyan bi ra'si malihi al-awwal wa kasabihi fa kasaba ashrata adhafahu aidan. Sai ya ɗauko wannan kuɗin da ya samu da ribar sai ya sake komawa kasuwa. Da ya koma kasuwa sai me? Sai sake ninka shi sau 10. An gane? Wato haka aikin yake. Fasafara thalithan aidan bi hadha al-mali kullihi wa kana rubu kadhalika. Sai ya sake komawa haka na uku da dukkanin wannan kuɗin, sai ya zo ribarsa ta sake ninka sau 10. Wahalun majar haka ake cici. Fa idza fatara an safari fi akhir amrihi marratan wahidatan fatahu min ar-ribhi bi qadri jami'i ma rabiha aw akthar min. Idan ya daina fita kasuwanci, to abin da yake wuce shi sai ya rasa abin da ma ya wuce abin da ya samu. Saboda ka tuna fa kullum ka je, in dai ya fita ya dawo zai riba sau 10. To in ya zauna fa riba nawa ce ta wuce shi? Abin da economists muke cewa opportunity cost. Ba wai aikin nasa ne ya rushe ba, amma ribar da bai samu ba da bai fita ba. An gane? Ka fita yau, ka fita naira 10 sai ka dawo naira 100. Sai ka koma gobe da naira 100 sai ka samu naira 1000. Jibi sai ka koma da naira 1000 sai ka samu 10,000. Sai ka je burin zauna a gida. Da ka zauna a gida kana da 10,000 a hannunka. Da ka fita 10,000 nan da nawa za ka dawo?
100,000.
An gane? An gane? Ashe aikin da ribar da ka rasa ta fi abin da yake hannunka. To, saboda haka mutumin da yana aikin Allah, yana aikin Allah, yana aikin Allah, sai ya dawo ya bari, balle kuma ya shiga kuma aikin zunubi, shi kuma ribarsa da ya rasa.
Tana rage ta.
An gane ko? Shi wanda yake bin Allah da ayyukansa ga baki ɗaya ke fuskantar Allah, shi abin da yake faɗa a nan. Wa hadha ma'ana qawl ba'd al-arifin, wannan shine ma'anar wasu daga cikin masana Allah. Law aqbala abdun ala Allah kaza wa kaza sanatan thumma arada anhu lahdatan wahidatan kana ma fatahu akthar mimma hasala lahu. Malaman sufa suke cewa da mutum zai fuskanci Ubangiji subhanahu wata'ala shekara kaza da kaza da kaza da kaza, sannan lokaci ɗaya ya juya ya wato bai fuskanci Allah ba, to abin da ya rasa ya wuce abin da ya samu a duk shekarun da ya aiki. Wa huwa sahihun bi hadha al-ma'ana, kuma wannan sahihi ne da wannan ma'ana. Fa innahu qad fatahu fi muddati al-i'radi ribhu tilka al-a'mali kullaha, saboda abin da ya rasa a lokacin nan da ya juya ya bijire Ubangiji, bai fuskance shi ba, abin da ya rasa, ya rasa dukkanin ribar ayyukan nan gabaki ɗaya. Wa huwa azyadu min ar-ribhi al-mutaqaddim, kuma ita tafi ribar abin da yake ya gabata. Kamar yadda wannan misali na, kun gane misalin cewa ga ribar da ya samu yau, ka je da ₦10, ka samu ₦100, ka tafi da ₦100, yauwa, ka samu ₦1000, to sai ka tafi da ₦1000, ka samu 10,000, sai rana ɗaya, rana ɗaya ka ce ba za ka je ba. To maimakon ka je rana ɗaya ka samu 100,000 a rana ɗaya, sai ka zauna da 10,000 da kai a kwana 3. To shi haka aikin Allah yake. Kana zuwa kana ta yi, ana ta ninninka maka, ana ta ninninka maka hasanoninka. Shi yasa ka tuna manzo Allah yana cewa za ka yi aiki a baka lada sau 10 ko, sannan a sake ninkawa sau 10. An cin hadisin? A sake ninka sau 10 har sai an kai sau 70,000. To haka Ubangiji yake ga wanda yake aikin hasana. Fa idza kana hadha hala man a'rada, fa kaifa man asaba adnaba. To idan wannan shine halin mutumin da kawai fita ne bai ba, to ina wato kawai kauda juyawa ne yayi, bai mai da hankali, bai fuskanci Ubangiji ba, to ina halin wanda shi kuma ya saba ya zunubi. Kai yanzu wannan 30,000 din da ka ajiye, to idan kuma zama kai kashe ta fa, ka tashi da nawa? Da kana 30,000, ka zo ka kashe ta ma, ko ka kona ta. Wa fi hadha alwajhi kifayatun, ya ce to a cikin wannan fuska mun isa, ya isa wannan guda 10 da aka kawo na fuskar su. Zaka yanzu karatun gobe insha Allah za mu shiga sabon fasali, faslun wa ta'ifatun rajahat ta'iba, wato wata ɗaifa ta malamai ita kuma ta rinjayar da wanda ya tuba. Wa illam tunkir kaunal awwali akthar hasanatin minhu, duk da cewa ba ta inkarin cewa wancan wanda bai zunubi ba ya fi shi lada, amma ta rinjayar da wanda ya tuba akan wannan wanda bai zunubi ba. Wannan shine karatun gobe insha Allah subhanahu wataala, da hujjojinsu da abubuwa da suka faɗa, wanda in an saurare su za a ga muhimmancin tuba da kusancin wanda ya tuba ga Ubangiji subhanahu wataala. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya sa muna cikin waɗanda za mu yi tuba a wannan watan na Ramadana. Yau 8 ga watan Mai 2020, mahaifina Shiroma Allah ya masa rasuwa 8 ga watan Mai 2010, yau shekara 10 da rasuwarsa. Muna roƙon addu'a Allah Ubangiji ya gafarta masa, da shi da 'yan uwansa su Danya Ado Ambasada da sauran 'yan uwa da muka rasa, da magabata na iyayensu su Sarki Halifa, Sarkin Kano Ado, kakanni, sai dukkanin su sarakunan suka gabata. Allah Ubangiji ya gafarta magabata mu gaba ɗaya, da dukkanin wanda suka rasa mahaifansu maza da mata, Allah ya gafarta musu. Wanda suke da rai, Allah Ubangiji ya sa muka rabu da su lafiya, kuma Allah ya sa mu gama lafiya da mu da su gaba ɗaya, ya haɗa mu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yau dai muka ga wa mahaifa addu'a saboda an cina wannan rana da Allah ya nuna mana, ya raba mu da shi, kuma abubuwan da suka yi.
Shekara 20.
2010.
2010.
Allah Ubangiji ya Shekara ne 2000 ne, shekara 20, shekara 20, shekara 20, afwan, shekara 20, 2000. Allah Ubangiji ya gafarta masa, kuma abubuwan da suka yi mana na tarbiyya da samu akan hanya, Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi, Allah ya sa ladan ya bi su. Salati kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mu yi wa magabacin mu gaba ɗaya kul huwallahu kafa uku uku. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وحاضرنا وغائبنا وطائنا وعاصينا وذكرنا وأنثانا.
آمين.
اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وذوي أرحامنا.
آمين.
ومن أوصانا بالدعاء ومن أوصيناه بالدعاء، ومن أحبنا فيك ومن أحبناه فيك، من كان منهم ميتا ومن كان منهم حيا. Karanta Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب